Microsoft Excel, PowerPoint, and so on and so forth.
Hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Kaduna SUBEB tana baiwa malaman jihar Kaduna horo a ɓangaren ƙwarewa a sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Mako guda za a ɗauka ana bayar da atisayen a faɗin jihar Kaduna a rukuni uku da suka haɗa da rukunin Zaria da rukunin tsakiyar jihar Kaduna da kuma yankin Kafanchan da ke kudancin jihar. Da yake zagaye a cibiyoyin da ake bayar da horon, Alhaji Tijjani Abdullahi, shugaban hukumar SUBEB, wanda daraktan kula da malamai Ahmed Sani ya wakilta, ya faɗa mana manufofin shirya wannan taron.
To, lokacin da muka yi ma malamai jarabawa domin gano inda suke da rauni a bara, mun fahimci cewa shi kanshi kwamfuta ɗin da ilimin shi da amfani da shi yana da wahala a wurinsu. Shi yasa hukuma ta ɗauki alkawari cewa za ta koyar da su, za ta horar da su a cikin wannan ɓangare domin muhimmancin shi ga rayuwar yau da kuma rayuwar ilimi.
Dr. Christy Aladimeri ita ce memba ta dindindin daga ma'aikatar sarrafa albarkatun ɗan adam, ita ma ga ƙarin bayanin da ta mana.
To, dalilin shine muke son capacity ɗin malaman a taimaka musu, saboda mun lura bayan da aka yi competency test, sai muka lura cewa su malaman ba su iya kwamfuta ba, ba su da skills ɗin sosai.
A lokacin da ake gabatar da horon, mun tattauna da malamai a faɗin jihar Kaduna da suka shiga cikin jerin malamai 8,000 da suka rabota da wannan horon game da abin da suke amfana da shi. Ga wasu daga cikin bayanan da suka mana.
Wannan horo wato horo ne wanda aka shirya, wanda ita SUBEB ta shirya mana domin ta ƙara mana ilimi yadda mu ma bayan mun samu wannan horaswan za mu koma makarantunmu mu kuma mai da wannan ilimi mu koya ma ɗaliban da muke koya musu.
Gaskiya yana da tasiri sosai saboda yana da muhimmanci sosai. Ya kamata kowane malami ya san wannan ilimi na kwamfuta.
Gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Gwamna Uba Sani tana samun yabo daga jihohi a ɓangaren bayar da fifiko ta fannin ilimi da inganta malamai domin samun nagartar ɗalibai a faɗin jihar. Daga jihar Kaduna, Sha'ab Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.